Na tuba, ba wai don wani abu na daina, kuma ba wai don wani abu ni na ga abin da na gani. Allah, ina da imani, ina da imani, na sani, kuma Allah imani ne na yi.
Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi. Tabbas in dai kana da imani, idan ka tsaya ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, za ka iya zubarwa da wannan mata hawaye sakamakon yadda Allah ya shirye ta, ta gane cewa yawon da take yi na bariki yawo ne wanda ba zai ɗorar da ita ba, inda a yanzu haka ta dawo gida domin ta kula da mahaifiyarta. Ta ba da labarin irin abubuwan da suka faru da ita, wanda ya kamata ka tsaya ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da ta bayyana. Muna fatan Allah ya ci gaba da shirya mana irin waɗannan mutanen. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken bidiyon ku kalla tun daga farko har ƙarshe. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Tabbas duk wanda ya tsaya ya saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe dole zai zubarwa da wannan mata hawaye sakamakon yadda ta fito ta fashe da kuka bisa abubuwan da ta aikata a baya na ba daidai ba, kuma ta gane cewa saɓawa Allah take, ya kamata ta dawo ta nemi mijin aure kuma ta kula da iyayenta. Ta bayyana cewa rayuwar da ta yi a baya rayuwa ce ta ƙunci, wadda tana fatan Allah ya yafe mata ayyukan, Allah ya yafe mata laifukan da ta yi. Kamar yadda a yanzu haka ya kamata ka tsaya ka kalli bidiyon domin ka ji abin da ta bayyana da bakinta. Ga cikakken bidiyon ka kalla domin ka ji abin da wannan mata ta bayyana dangane da al'amarin da yake faruwa da ita. Muna fatan Allah ya ci gaba da shirya ta. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Na tuba, ba wai don wani abu na daina, kuma ba wai don wani abu ni na ga abin da na gani. Allah, ina da imani, ina da imani, na sani, kuma Allah imani ne na yi. To akwai wanda suka zauna da ni wata 4 da ya wuce, sun ji ina cewa ba na son yawan tafiye-tafiyen da nake, ina so in zauna kusa da mahaifiyata. Har ga Allah, duk wanda ya sani ya san cewa mahaifina akan cinyata ya rasu, kuma mun yi rabuwar mutunci da mahaifina. To kuma abin da ya dawo da ni gida, na ce zan nutsu. Mahaifiyata tsohuwa ce, ina so in kula da mahaifiyata, in zauna da ita, ko ita ta rasu ko ni in rasu, cikin biyu za a yi guda ɗaya. Abin da ya sa na saduda, Allah, na bar wannan rayuwa sabida maraicina da kuma ƙaramin ƙarfin da muke fuskanta da ni da ɗan uwana. Ko shiga bariki na da na yi sai dan dole. Ƙoƙari na in na fita ya za a yi in je in samu in ba su in faranta musu, duk da na san cewa duk bakin da Allah ya tsaga bare hana shi abinci ba. Wa umma in ba su, wa umma ka in ba su, abin da Allah ya yi su dole ya ba su abinci. Allah yana haifar dabba a dokar daji ma kuma ya ba ta abinci, ya tsare ta, ya tsare mata 'ya'yanta. To ina ga iyayena da suke jihar Jigawa, garin da ba a shigowa ai tashin hankali. Allah zai ba su abinci, Allah zai riƙe hannunsu. Ni ban wai musulunta ba, ban wai dawo gida ba dan na cuci wani ko na zalunci wani ko a haɗa baki da ni a cuci wani. Allah, in dai na yi haka ne dan na cuci ƙasata ko na cuci jihar da nake, Allah, Ubangiji Allah, Allah, wannan rayuwar da nake ka la'ance ni sau uku, in na mutu in tafi gabanka a matsayin karya, jaka, 'yar wuta, khalidi na fiya abada, da tunama na har abadan duniya, in dai na musulunta dan na cuci wani a duniya.
Na Lagos Allah ya samu Islama da kuma wata nutsuwa da take zuwa mini. Ina ta ganin abubuwa da yawa. To na yi gwagwarmaya da dama, amma ni ma ya kamata malaman jihar Jigawa da masu karanta hadisin jihar Jigawa da kuma sarakan jihar Jigawa da kuma sarki na da kuma gwamna na da kuma deputy gwamna na Aminu Rola da kuma waɗanda na kamfen da dama a jihar Jigawa irin su Halakka Zaure da dama dai haka na yi kamfen. Ina son harkar siyasa a duniya, kuma ina son siyasar Kwankwaso, kuma ina son siyasar APC ƙasata. To amma kamata a ce duk duniya babu inda ya kai Zamfara garin musulunci. Wannan bidiyon inda ya kai jihar Zamfara, nan sarkin musulmai yake. Ya kamata a yanke mun hukuncin da ya dace da ni. Ya kamata a yanke mun hukuncin da ya dace da ni. Eh, ni musulma ce. A duba ni, sarakan jihar Jigawa, gwamnoni, ministoci, me yasa ake tsangwama ta wa rayuwar da na ce na daina ta? Ina jin tsantsaninta. Wallahi ina jin tsantsanin rayuwar bariki. Wata 2 da suka wuce zuwa 3.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan bidiyon ya kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan alkhairi, haka zalika suna taya ta da addu'a Allah ya ci gaba da shirya ta, Allah kuma ya ba ta ikon kyautatawa mahaifiyar tata, kuma Allah ya fito mata da miji na gari ta yi aure ta bar wannan rayuwa, domin a halin yanzu ta bayyana cewa ba za ta ƙara komawa irin rayuwar da ta bari a baya ba. Mutane da yawa suna yaba mata bisa namijin ƙoƙarin da ta yi, domin ba kowace mace ce za ta iya fita daga irin wannan harkar ba idan har ta shiga. Muna fatan Allah ya ci gaba da shirya mana irin waɗannan mutanen. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan rahoton da ka saurara? Haka zalika wanne fata za ka yi mata kuma wacce addu'a za ka yi mata bisa irin abubuwan da ta ga cewa ba ta yi daidai ba, ta nemi yafiyar Allah kuma ta dawo gaban iyayenta? Allah ya yafe mata kuma mu ma Allah ya yafe mana. A yanzu haka mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.